Kowane yaƙi akan samu masu cin riba. Rikici ya kasance wani babban kasuwanci ga wasu, musamman ma da 'yan wasa daga gefe, ba waɗanda ke faɗin ba. Yaƙin Ukraine da Rasha ya riga da ya ci na ci ya ban na bari, sai dai wasu na ganin cewa har yanzu akwai sauran ganima da ba a kwasa ba. Ana musu laƙani da Blackwater, ƙungiya ce ta sojojin gona ko kuma in ce sojoji masu zaman kansa a Amurka. Suna son gwamnatin Ukraine ta ba su dama su shiga Ukraine domin tabbatar masa tsaro bayan yarjejeniyar zaman lafiya. Sai dai su ma za su kwashi nasu rabon. Yanzu za mu duba su waye Blackwater, sannan me suke son cimma a Ukraine. Duk a lokaci guda za mu duba gagarumin harin da Rasha ta sake kaddamarwa kan Ukraine. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. Babban tashin hankali ne ke kan ginuwa tsakanin Masar, Habasha da Sudan kan sabon dam ɗin da ita Habashin ta gina kan kogin Naila wanda za ta kaddamar a yau. Kazalika za ku ji cewa ƙungiyar Boko Haram ta ƙaddamar da wani gagarumin hari a jihar Borno, harin da ya kashe mutane sama da 60 har da sojoji. Labaran da tuna a kenan a cikin shirin namu na yau. A fagen daga a Ukraine an samu sabuwar 'yan wasa, sai dai ba ƙasa bace balantana rundunar soji, face mutum guda, soja mai zaman kansa, sunansa Erik Prince. Idan ba ku san shi ba, Erik Prince shine wanda ya kafa Blackwater, kamfanin soja mai zaman kansa Amurka. Kamfanin nasa ya fice a kusa dukkan manyan yaƙe-yaƙen da Amurka take shiga tsakanin shekaru 30 da su gabata, daga Iraki zuwa Afghanistan. Wasu na ganin cewa Blackwater tamkar ƙungiyar Wagner ce ta Amurka, kuma rahotanni da dama sun ce kamfanin Wagner na Rasha na samun ƙwarin gwiwa ne daga Blackwater. Amma duk da an rufe hukumar ta Blackwater saboda zargin aikata laifukan yaƙi, Erik Prince bai daina ba, yanzu yana neman sabuwar dama a cikin rikicin Ukraine da Rasha. Wani rahoto da ya fito kwanan nan ya nuna cewa Erik Prince yana yunƙurin shiga kasuwar drones, wato jirage marasa matuƙa a Ukraine, babban makamin da ke taka rawar gani a fagen rikicin. Erik Prince na shirin saya kamfanin da ke kera da sarrafa drones ɗin a Ukraine. Yana ci gaba da haɗuwa da kamfanonin tsaro a cikin Ukraine ɗin, yana tattauna da su domin sanin yadda zai samu matsayi a wannan kasuwa ta jiragen yaƙi marasa matuƙa. Wannan yunkuri nashi ya dace da lokaci. A yanzu haka drones, ko kuma in ce jirage marasa matuƙa a Hausance, na da matuƙar tasiri a wannan yaƙi. A cewar rahotanni, drones ne suka haddasa sama da kaso 80 cikin 100 na raunukan da Rasha ta sha a yaƙin, wanda ya sa ƙasashen yamma da kamfanoninsu suka fara nuna sha'awarsu ga waɗannan makamai. Ba wai kawai domin su tattaro bayanan sirri ba, har da ƙwarewar da Ukraine ɗin ta samu a wannan fage. Bayan harin 9/11 da ya girgiza ƙasar Amurka, gwamnatin Washington ta ƙaddamar da yaƙin da'irar ta'addanci a duniya. A wannan lokaci Erik Prince da Blackwater su suka samu nasara. Kamfanin nasa ya samu kwangiloyi na biliyon daloli, musamman ma a lokacin yaƙin Iraki. Amma a shekarar 2007 manyan Blackwater sun kashe fararen hula a Baghdad, al'amarin da ya janyo musu fushi da suka da ko'ina a faɗin duniya. Daga baya aka haramta Blackwater daga shiga Iraki. A shekarar 2010 kuma Prince ya sayar da kamfanin saboda matsalolin shari'a da kuma tofin alatsi ne da yake fuskanta. Tun daga lokacin Erik Prince ya fara kafa sabbin kamfanoni, ciki har da Vector Global, wani kamfani mai zaman kansa da ke aiki a sirrance, da kuma Uplog, wani kamfani da ke samar da hanyoyin sadarwa masu tsaro. Dama can dai Erik Prince ya daɗe yana son shiga harkar tsaro a Ukraine. A shekarar 2020 kafin yaƙin ya tunkari shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky da wani shiri na musamman. Yana so a baiwa wata rundunar soja masu zaman kansu, ko kuma ce sojan haya, damar shiga yankin Donbass, inda ake rikici tun daga shekarar 2014. Donbass dai yanki ne arewa maso gabashin Ukraine, kuma yanki ne da ƙasar Rasha ke ƙoƙarin mamayewa tun daga shekarun da suka wuce. A yau Rasha ita ke riƙe da kaso 88 na wannan yanki. Sai dai shirin Erik Prince a wannan lokaci ba wai samun nasara ba ne, amma a yau a shekarar 2025 ya dawo da wani sabon tunani, wato drones, jirage marasa matuƙa. A wannan karo ya fahimci cewa a fagen daga na zamani jiragen marasa matuƙa sun fi rundunar soja amfani a ƙasa. Wasu rahotanni daga Amurka sun nuna cewa ana tattauna yiwuwar amfani da kamfanonin tsaro masu zaman kansu a Ukraine bayan yaƙin a maimakon a yi amfani da na ƙasashe. Manufar ita ce ƙarfafa tsaro tare da gina kariya, ko kuma in ce ganuwa, ba tare da tura sojan Amurka ba a Ukraine. Wannan zai ba Washington damar ta kare muradanta ba tare da shiga rikicin ba kai tsaye. Wannan dubara dai ta taɓa amfani da ita a ƙasar Iraki da Afghanistan, amma an samu sakamakon da ba a so. An kashe rayuka da dama amma ba a cimma nasara ba. Sai dai kamfanonin haya irin su Blackwater sun ci riba sosai, sun samu biliyoyin daloli. A yanzu wata tambaya guda ta bayyana, shin zai yi haka ne domin kare Ukraine ko kuma don amfana da yaƙin?
Wannan ita ce tambayar da ya kamata mu yi. Shin shigowar Prince don taimakon Ukraine ne ko kuma neman riba da rikicin? Ukraine dai ƙasa ce da ke fama da yaƙin ceton kai, amma a yanzu a maimakon taimaka mata na gaggawa, 'yan kasuwa masu kamfanin haya suna son amfani da ita domin samun riba. Erik Prince, wanda ya taɓa kasancewa kusa da manyan jami'an tsaro na 'yan siyasa a Amurka har da cikin rukunin Trump, yana iya amfani da wannan alaƙa domin samun matsayi. Duk da cewa Trump bai amince da wannan shiri na amfani da kamfanin haya ba, bai ki amincewa da hakan ba. Kuma tunda Trump ɗin yana kiran kansa da shugaban da baya fara yaƙi, wannan dabara na iya dacewa da siyasarsa. Tarihi ya nuna cewa amfani da kamfanin tsaro masu zaman kansu baya warware matsaloli. Yaƙin Iraki da Afghanistan sun nuna mana haka. Rayuka sun salwanta, ƙasashe sun rushe, amma 'yan kasuwa sun ci riba. Amma yanzu kuma Ukraine na iya faɗawa cikin wannan babban tarko idan kasuwanci ya fi tsira muhimmanci. Makiya a gobe sun fara zama abokan hulɗa a yau. Yaƙin dai ba ƙarewa yi ba, don haka 'yan kasuwa kamar su Erik Prince sun riga da sun fara shirya yadda za su raba abin da ya rage a Ukraine ɗin. Duk a lokaci guda, wani sabon hari da Rasha ta kai wa Ukraine ɗin ya ƙara girgiza ƙasashen yamma da masu goyon bayan su. Harin da ya fi kowane girma tun daga shekarar 2025. Moscow ta harba wa Ukraine jirage marasa matuƙa kimanin 810 da rokoki manya guda 13, makaman da suka hari kowane ɓangare a ƙasar Ukraine. Harin da ya shafi gidan gwamnati da ke tsakiyar birnin Kiev, wanda hakan shine karo na farko da aka kai hari kai tsaye kan ofisoshin gwamnati tun ba fara wannan yaƙi. Prime Minister Ukraine Yulia Svyrydenko ta tabbatar da hakan a wani faifan bidiyo da ta saki.
Прем'єр-міністр України.
Wannan shine karo na farko da aka kai hari kai tsaye kan ginin gwamnati. Gobara ta tashi a ko'ina, amma an kashe ta. Wannan hari alama ce da ke nuna cewa Rasha ba ta da niyyar zaman lafiya.
У мене заклик до наших партнерів.
Ko da yake Ukraine ta tabbatar da cewa ta harbo jirage marasa matuƙa fiye da 700, wasu rokoki kuma sun farmaki gurare 37, sun kashe mutane huɗu tare da jikkata wasu, a ciki har da jariri, kamar da rahotanni suka bayyana. Shugaban ƙasar na Ukraine Volodymyr Zelensky ya kira hakan da sunan laifin yaƙi da gangan. Yana mai cewa Rasha na ƙoƙarin tsawaita yaƙin da sabbin har-haren da suke kai musu. Ya ƙara da cewa wannan ya nuna Putin na gwada iyakar juriyar duniya. Amma ɓangaren Moscow sun musanta kai harin ga fararen hula, suna masu cewa har-haren nasu kan wurare ne na soji kawai. Wannan hari dai ya biyo bayan wani ƙwaƙƙwaran farmaki da Ukraine ta kai bututun mai na Rasha mai suna Druzhba, wanda ke kai man fetur zuwa Hungary daga Slovakia. Ko da yake Rasha da Hungary sun ce zirga-zirgar mai na ci gaba, hotunan hayaƙi da ke tashi ta ko ina ya tabbatar da wannan hari. Ta maganar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kuma, wanda ya alƙawarin kawo ƙarshen yaƙi a ranar farko da ya shiga ofishi, tsawon kwanaki 227 kenan babu abin da aka gani.
I am not thrilled with what's happening there, I will tell you. I think it's going to get settled. So I settled seven wars.
Na kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe bakwai, wannan yaƙi ya kamata a ce ya fi sauƙi, amma har yanzu ban zan ce ina farin ciki da yadda abubuwa ke tafiya ba.
I believe we're going to get it settled, but I am not happy with them. I'm not happy with anything having to do with that war. It's just such a waste of great humanity.
Sabon salon siyasar Amurka ƙarƙashin Trump ya fara nuna laifin kan ƙasashen da ke hulɗa ko kuma in ce ke kasuwanci da Rasha kamar su India, saboda suna sayan ɗanyen man fetur da gurin Moscow. Tuni dai Trump ɗin ya cika wa India a jakarta da haraji na kaso 50% kan kayayyakin da India ke aikawa Amurka a matsayin hukunci kan kasuwancin da suke da Moscow. Sai dai hakan kwata-kwata bai hana ƙasar India ci gaba da cinikayya da Rasha ba, domin suna yi ne don bunƙasa makamashinsu, ba wai don goyon bayan yaƙin ba ko bin ra'ayin wata ƙasa. Sakataren Baitul Mali na Amurka Scott Bessent da kuma mai ba da shawara Peter Navarro na ƙare matsin lamba kan India da sauran ƙasashe masu cinikayya da Rasha. Hatta Elon Musk ya shiga tattaunawa lokacin da Navarro ya wuce gona da iri a shafin sada zumunta na X. Sai dai ba su kaɗai ba ne ke son a ga an yi maganin ƙasashen da ke kasuwanci da Rasha. Akwai mutum ɗaya, wato Zelensky. A yayin da yake ci gaba da kira ga India ta taimaka wajen kawo zaman lafiya tsakaninsu da Moscow, yana ƙara roƙon duniya ta sanya takunkumi masu ƙarfi kan ƙasashen da ke cinikayya da Moscow. Wannan al'amari ga baki ɗaya ya nuna wasu abubuwa guda biyu: neman zaman lafiya da matsin lamba. A ƙarshe tambayar ita ce, shin zai yi wannan sabon salo na matsin lamba ya kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya bayan shekaru 3 na gwabza shi? Shugabanni da dama na cewa suna son a sasanta, amma aikace kowa yana shirya ci gaba da yaƙi. Wannan ita ce babban matsala dangane da wannan rikici. Ana ambatar zaman lafiya a baki, amma kuma ana ƙara ƙaimin al'amarin a fagen daga. Za mu ci gaba da biya tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki.
Yanzu kuma bara mu leƙa gabashin Afirka, inda wani al'amari ke shirin faruwa. Ƙasar Habasha, wato Ethiopia, na shirin kafa tarihi. Duk da kasancewa ta cikin rikice-rikicen siyasa na tsawon shekaru, ƙasar ta haɗa kan jama'a don murnar kammala gini, ko kuma in ce ƙaddamar da babban dam ɗinta mai suna GERD, Grand Ethiopian Renaissance Dam. Wannan dam dai, wanda ke da tsawon mita 145 da faɗin kusan kilomita 2, yana ɗauke da ruwa daidai da girman birnin London na Birtaniya, fiye da girman Singapore sau biyu. Shine mafi girman Afirka dangane samar da wutar lantarki, kuma yana ɗaya daga cikin mafi girma a duniya. Wannan dam da ya ɗauki fiye da shekaru 10 ana ginawa, kuma ya ci kuɗi har dala biliyan 5. Kuma wannan kuɗi duka ya fito ne daga ajiyun gwamnatin ƙasar, babu wani kuɗi da suka ciyo bashi ko rance daga wajen wani. Babu wata ƙasa da ta taimaka musu, kawai haɗin gwiwa ne na gwamnati da jama'a. A yau ɗin nan, 9 ga watan Satumba shekarar 2025 ne ƙasar ta Habasha za ta kunna wutar da dam ɗin take samarwa. Babban mataki na tarihi a fannin makamashi a ƙasar. Murna ta cika kowane lungu da saƙo na faɗin ƙasar Habasha. Sai dai ba haka al'amarin yake ba ga ƙasashen da ke kan kogin Naila kamar ƙasar Masar da Sudan. Shi dai dam ɗin na GERD na kan rufi ne na kogin na Naila, wato Blue Nile, wanda ke fitowa da ƙasar ta Habasha, sannan ya haɗu da White Nile, wato farin kogin Nile da ke Khartoum a Sudan. Daga nan ruwan ya danna ya ci gaba da gudana har zuwa ƙasar Masar. Kogin Naila yana ratsa ƙasashe kusan 11. Wannan rikici dai yana da dogon tarihi. A shekarar 1920, Birtaniya, a matsayinta na 'yan mulkin mallaka a Masar, ta sanya hannu kan wata yarjejeniya da ke ba da kaso 80 cikin 100 na ruwan Naila ga ƙasar Masar. Amma ƙasar Habasha ba ta da hannu a wannan yarjejeniya, kuma tun daga lokacin ne ta ƙi amincewa. A shekarar 2011, Habasha ta sanar da wani sabon shiri mai suna Project X, wanda daga baya kuma ya koma GERD, wanda shine wannan dam ɗin. Shirin da kwata-kwata bai yi wa ƙasar Masar ko Sudan daɗi ba. Kaso 86 na ruwan da ke zuwa Masar daga Nile na fitowa ne daga ƙasar Habashan.
انت هتطور.
Ina tare da ku wajen ci gaba da raya ƙasa, amma ku tuna, a Masar rayuwar mutanenmu ta dogara ne da wannan ruwa kaɗai.
المية اللي بتيجي من هذا النهر.
Masar dai ta jima tana gaya wa duniya cewa tana mai gargaɗi da rikici babba da kuma barazanar yaƙi, amma daga baya rikice-rikicen siyasa da matsin lamba na cikin gida sun rage ƙarfin tasirinta, yayin da ita ko ƙasar Habasha ta nashe. Habasha na ci gaba da aikin ba tare da ta tsaya ba, ta samu goyon bayan ƙasashen Afirka, tana ƙara tattara kuɗi da gurin jama'a, yayin da ta kammala gina wannan dam ba tare da ɓata lokaci ba. A shekarar 2018, lokacin da rikici ya yi tsami tsakanin Habasha da Masar, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, a lokacin da yake tenuwarsa ta farko, ya ƙoƙarin sasanta su, amma Habasha ta janye daga wannan tattaunawa saboda tana ganin cewa Amurka na goyon bayan Masar, kuma har yanzu babu wata yarjejeniya ta ƙarshe da aka cimma. Yanzu bara mu duba muhimmancin wannan dam ɗin ga ƙasar Habasha. Habasha, wato Ethiopia kenan a turance, ƙasa ce da ke da mutane fiye da miliyan 130, kuma da dama daga cikinsu ba su da wutar lantarki. Wannan dam zai iya samar da wuta ga kashi 60 na ƙasar, gidaje, masana'antu da kuma samun ci gaba. Yana da muhimmanci ga tattalin arzikinsu, kuma na iya zama ginshiƙi ga sabuwar makomar ƙasar. Sai kuma batun damuwar da Masar da Sudan suka yi da wannan dam. Ƙasashen biyu dai sun dogara sosai da wannan kogi na Naila, suna fargaba cewa Habasha na iya kulla amfani da wannan ruwa, ma'ana tana iya amfani da ruwan wajen samun tasiri ta hanyar ruwa gudana, ko kuma ta amfani da dam ɗin a matsayin makami a wani rikici idan ya taso. Masar dai ta jaddada cewa tsaron ruwan Masar wani jan layi ne da ba su taɓa yarda a tsallaka shi ba. Sai dai kuma idan muka duba yiwuwar amfani da ƙarfin soja wajen rusa wannan dam ɗin, abu ne fa da ba zai yiwu ba, abu ne da bai da sauƙin faruwa, domin hakan zai iya haifar da mummunan bala'i ga duka ɓangarorin. Yayin da ita kuma Sudan take da nata rikicin a cikin gida, ta kanta ma take, ba ta wani dam ba, kuma ba ta da ƙarfi a halin da ake ciki. Da haka a yayin da ƙasar Habasha ke murnar kammala dam ɗinta, Masar da Sudan na cikin tashin hankali. Habasha na ganin cewa dam ɗin na iya sauya tarihinsu daga ƙasa mai fama da ƙarancin wutar lantarki zuwa ƙasa mai arzikin makamashi. To dai a yayin da ruwan na Nila ke ci gaba da gudana daga tsaunukan Habasha zuwa hamadar Masar, ana jin sautin nasara daga ɓangare guda, ɗayan ɓangaren kuma na barazanar rikici mai zafi. Yanzu dai lokaci ne kaɗai zai iya tabbatar mana ko wannan dam ɗin zai zama hanyar ci gaba ko kuma sabon jigon saɓani a nahiyar Afirka. A nan Najeriya kuma, wani mummunan hari ya sake girgiza yankin arewa maso gabas. Ƙungiyar Boko Haram sun sake hallaka mutane akalla 63, a ciki har da sojoji biyar, a ƙauyen Daru Jamal da ke kan iyakar Najeriya da Kamaru. Rahotanni sun bayyana cewa ɗaruruwan 'yan ta'addan sun mamaye ƙauyen ne a daren ranar Juma'a. A An ce sun isa cikin babura tare da bindigogi manya-manya, suna harbe-harbe kowane gida suka leƙa, tare da tilasta mazauna ƙauyen fiye da ɗaruruwa guduwa daga muhallinsu. Wani mazaunin ƙauyen ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun zo ne cikin dare, inda suka buɗe masa ƙofa da ƙarfin tsiya, inda suka harba bindiga a sama domin tsorata su, sannan suka shiga gidansa suka kwashe masa kayan abinci tare da cinnawa gidan wuta. Sai dai rundunar sojin saman Najeriya sun kaddamar da nasu farmakin ta sama, inda suka hallaka ƙarin 'yan ta'adda guda 30. Sai dai al'amarin ya sake ɗago wasu tambayoyi kan cikakken ƙarfin dakarun Najeriya na magance ta'addanci, musamman ma a yankunan da aka yi kirarin cewa an riga da an tsabtace su da jimawa. Gwamnan jihar Babagana Zulum, a martanin da ya yi, a cewarsa ya kamata a fahimci cewa yawan dakarun sojin Najeriya bai isa ba a fannin magance wannan babban matsala. Ana buƙatar ɗaukar manyan matakan tsaro na gaggawa. A cewarsa, ba irin waɗanda za su tsere daga filin daga ba su bar fararen hula cikin haɗari. Gwamna Zulum ya daɗe yana neman ƙarin dakarun soji a kayan aiki. Yana mai cewa gwamnatin tarayya na da alhakin kare rayukan jama'a, musamman a wuraren da aka riga aka mai da mutane gidajensu bayan gudun hijira. Daru Jamal yana ɗaya daga cikin wuraren da aka sake zaunar da 'yan gudun hijira bayan da an ce an kammala tsabtace shi daga ta'addanci, ko kuma in ce an kore 'yan ta'addan. Amma wannan hari ya sake nuna wata gaskiya: rashin isasshen tsaro da ake fuskanta duk da ikirarin da gwamnatin ta yi na tsabtace shi. A cewa mazauna gurin, sun koma rayuwa cikin tsaro da rashin kwanciyar hankali, duk da cewa an sha musu alkawarin cewa za su zauna lafiya. A yanzu kuwa, a maimakon zaman lafiya, suna ci gaba da binne gawawwakin 'yan uwansu kamar yadda suka saba. Rikicin Boko Haramun ya shafa shekaru fiye da 10, inda aka kashe mutane fiye da 400,000, ya kuma tilasta fiye da mutane miliyan 2 barin gidajensu. A halin yanzu, ƙungiyar Boko Haram da abokiyar fafatawa ta ISWAP reshen ISIS yammacin Afirka suna ƙara yawan har-haren da suke kaiwa a yankin, wanda ya zo a daidai wani lokaci da ƙasar Nijar ta fice daga haɗin gwiwar rundunar yaƙi da ta'addanci, wato Multinational Joint Task Force MNJTF, wanda ya haɗa ƙasashen Najeriya, Nijar, Chadi da Kamaru. Ficewar Nijar da sauran ƙawayenta a Burkina Faso da Mali daga ƙungiyar ECOWAS ya ƙara sa yaƙi da ta'addanci ya yi rauni a wannan yanki. Baya ga rikicin Boko Haram, Najeriya na fama da har-hare na 'yan fashi da masu garkuwa da mutane a arewa maso yamma da kuma matsin tattalin arziki a ƙarshen gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, al'amarin da ya ƙara fushin jama'a da rashin kwanciyar hankali. Ƙungiyoyin ta'addanci kamar Boko Haram na ci gaba da cin gajiyar wannan rashin jin daɗi, suna amfani da shi wajen ɗora mutane a aƙidar su na haifar da tsoro. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.